Sannan idan damuwarka buƙata ce da kake da ita ta ‘ya'ya, mutum ya rasa ɗa ko ɗansa ya mutu yana son wani, ko matarsa bata haihu ba, ko ke kina neman haihuwa, duk yadda kake neman haihuwa, kai a yanzu baka kai shekarun Annabi Zakariya ba. Ke ma da kike neman haihuwa baki kai matar Annabi Zakariya ba. Amma Allah maɗaukakin sarki ce addu'a suka yi, kuma addu'an nan ta sa Allah ya yi abun mamakin da ɗan adam bai saba gani ba, shine Allah ya ba su ɗa bayan shi ya tsufa, ita kuma dama bakarariya ce, dama ba ta haihuwa. Mai faru ala rama shi ma a cikin suratul Anbiya, wa Zakariya izna da rabbahu.
وزكريا إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا وأنت خير الوارثين.
Me aka yi?
فاستجبنا له ووهبنا له يحيى وأصلحنا له زوجه.
Na'am.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Kaji addu'ar neman haihuwa: rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Wannan addu'ar kawai Annabi Zakariya yayi, sai Allah ce fastajabna, sai muka karɓa. Wa wahabna lahu Yahya, sai muka bashi Annabi Yahya, wa aslahna lahu zauja, sai muka gyara masa matarsa wadda da ba ta haihuwa. Dama Allah ne ya sa cikin kar ya karɓa, yanzu kuma sai ya ce ya karɓa, shikenan. Shi Allah in ya tashi zai ce ka yi, kuma dole ka yi, shikenan. Sai ga matar Annabi Yahya tana tsohuwa, sai gashi ta ɗauki ciki. Annabi Zakariya tana tsohuwa, sai gashi ta ɗauki ciki. Kuma sai Allah ya ƙara masa ɗan da ya haifa, da shi ɗin da matar, sai Allah ya shirye da su gaba ɗaya. Yusari'una fil khairat wa yad'unana ragaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Idan kuma damuwarka ita ce cuta ta dame ka ko asara ta arziki, shi kuma ka koma kan karatunmu na jiya na Annabi Ayyuba alaihi salam. Arama Ayyuba yayi addu'a.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
To kun ga addu'ar cuta.
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر.
Na'am.
وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Duk wanda cuta ta dame shi, ya yi magani, ya yi magani, ya yi magani, tun kafin ya fara maganin ya roƙi Allah. Idan ma ya yi maganin kuma maganin bai ci ba, ya roƙi Allah, ya yi addu'ar Annabi Ayyub: Rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Rabbi inni massaniya durru wa anta arhamur rahimin. Kun ji ladabi ga Allah. Ya Allah, cuta ya same ni, kai kuma kai ne mai rahama. Cuta ta same ni, kai kuma kai ne mai rahama. Karka ce Allah ka samu wannan cutar ka warkar da ni, a kar ka tsokani Allah ka ce haka. A'a, cewa Allah, Allah cuta ta sauko, kai kuma kai ne mai yaye ta, Allah ka yaye mu. Allah, talauci ya dame ni, Allah ka raba ni da shi. Karka ce Allah ka sa mun talauci, ba a yi wa Allah haka. Ka ce talaucin ya zo da kansa, saboda Allah baya turo maka sharri shi da kansa. In ka ga Allah ya maka wani abu, kai ka jawo, don haka kai ka kawo kenan, ba Allah ne ya kawo maka sharrin ba. Amma asabakum min musibatin fa bima kasabat.
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير.
Wannan latifa ce mai kyau da za ku gane, kar ku ɗauka an hana ana tufka da warwara ne akan an ce ka yi imani da kaddara khairihi wa sharrihi, kuma an ce maka kul kullum min indillah, da alheri da sharri. A'a, da alheri da sharri duka daga Allah yake, amma alherin daga Allah yake kai tsaye, sharrin kuma daga Allah ne ta hanyar ka, saboda kai ka jawo. Don haka waye kawo sharrin? Kai ka kawo kanka. Allah ya kaddara maka sharri saboda ka jawo. Don haka sharrin daga wurin wa yake? Daga wurin ka yake. Shi kan Allah biye da kai wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah alheri ne kadai a hannunsa. Ina fata an fahimta. Saboda haka Wanda yake buƙatar waraka daga wurin Allah sai ya roƙi Allah da irin wannan addu'a, rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Sa'annan kuma ga kuma misalai a wurin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan kan ga sunan bila adad, ba za ka iya ma gama haddace yawan addu'o'in manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Alkalimu tayyib, Hisnul Muslim, da littattafan addu'o'i da yawa na sunna za ka ɗauka kai ta haddacewa. Duk wata buƙata da kake da ita a duniya akwai irin yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yadda ake roƙon Allah akai. Ɗauki Hisnul Muslim ka buɗe, ka samu yadda malamai suka karantar, ka jiya ake karanta wannan addu'a. Ka ɗauki wanda yake da fasara, ka ga menene fasarar addu'ar. Ka ɗauki wanda yake da wato anawin ko content, ka ga addu'ar kaza ga yadda ake buƙatar kaza ga addu'ar ta, sai ka ɗauka ka roƙi Allah, kuma ka cika sharuɗan addu'a wanda da shi za mu cika, saboda ka roƙi Allah sai ka ga Allah ya biya maka buƙata. Jama'a mu zama masu yawan addu'a ga Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya bashi sama da kowa ba, amma ya fi kowa yawan roƙo. Shi da wanda jiya muka karanta fa Allah ya ce masa wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda.
ولسوف يعطيك ربك فترضى.
Amma duk da haka ya fi kowa addu'a. Allah ya ce Allah zai baka sai ka ji ka yarda sai ya ishe ka. Amma bai daina roƙon Allah ba. Yawan addu'ar ka yawan yadda Allah zai ci gaba da baka. Yawan addu'ar ka yawan yadda zaka ci gaba da samun lada. Al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Al-Wabilus Sayyib yayi wata magana mai kyau, yace wani yana iya cewa shi ba sai yayi addu'a ba tunda ai Allah riga ya kaddara komi, abinda zai faru Allah riga sani, in zan samu yana rubuce a littafin Allah, in ba zan samu ba Allah ya sani, me yasa zan yi addu'a? Abinda duk Allah ya rubuta zan samu kawai zai ban ko ban roƙa ba. Wanda kuma Allah ya ce ba zan ban ba ko na roƙa ba zan samu ba. Yace in kai haka kai babban kuskure. Yace ai ko a hankali da kace hakan ne, ya lalle hakan ne, amma duk abin da kaga ka samu a duniya ai akwai sababi. Haka ne? Yanzu sai ka ce ai in Allah ya so in jin yunwa zan jin yunwa, in Allah ya so in koshi zan koshi, sai ka ki cin abinci kawai ka ce a to ai duk yanda na yi ko na ci abinci in dai Allah bai ce zan koshi ba ba zan koshi ba. Kuma yanzu na yi ciwo ni ba zan sha magani ba, saboda ai in dai Allah zai warkar da ni zai warkar da ni. Wannan sabawa sababi ne. In dai kana jin kishirwa ka ce Allah ka sa in daina jin kishirwa ba sai na sha ruwa ba, Allah zai karɓi wannan? Allah ba zai karɓa ba. Sannan in ka ce ma Allah ya sa ka daina jin kishirwa ba ka ɗauki sabab ɗin ka sha ruwa ba, kai ma ka san ba za ka daina jin kishirwa ba. Don haka shi ma addu'a Allah duk abin da ya rubuta zai baka zai baka, amma ya sa sababin da zai sa ya baka shine ka roƙa. Don haka in baka roƙa ba sai a yi ta zama haka, ka je ka samu haka kana jiran tsammani.